Wani rahoton da ke fitowa daga yankin Odisha na ƙasar Indiya ya bayyana cewa aƙalla mutane 288 ne suka rasa ransu, yayin da mutane 900 suka jikkata a wani haɗarin jirgin ƙasa da ya faru a ranar Juma'ar da ta gabata a wani karkara da ke ƙarƙashin yankunan Odisha mai suna Balasore, wanda dalilin wannan mummunan haɗarin ne ya sa Firayim Ministan Indiya Narendra Modi ya yi taron gaggawa domin duba kan lamarin.
Narendra Modi convened an emergency meeting to review the situation and is now heading to the incident site. The incident involved multiple trains, two passenger trains and a freight train.
Lamarin ya faru ne bisa yadda wasu jirage uku suka haɗe, jirage biyu masu ɗauke da fasinjoji da kuma jirgi ɗaya da ke ƙoƙarin komawa tashar jiragen ƙasa bayan tasowa daga wani yanki da ke kusa da birnin Kolkata. Jirgi ɗaya daga cikin wanda ke ɗauke da fasinjojin ne ya saki hanya, inda ya haddasa wannan mummunar haɗari da ya haddasa gagarumin asarar rayuka wanda ya jijjiga ƙasar Indiya da ma wasu ƙasashen duniya baki ɗaya.
The Coromandel Express and its coaches and capsized too. National and state disaster response force as well as
Tuni ma'aikatan ceto na ƙasa da kuma na jihar Odisha suka dukufa wurin gudanar da aikin ceto tare da taimakon jami'an tsaro da ma kuma wasu 'yan sa-kai da ke yankunan da lamarin ya faru. Dalilin faruwar lamarin ne ya sa aka dakatar da jigilar jiragen ƙasa aƙalla 48, yayin da aka sauya wasu kuma inda suka dosa. Ministan sufurin jiragen ƙasa na ƙasar ta Indiya mai suna Ashwini Vaishnaw ya halarci inda lamarin ya faru domin binciken musabbabin faruwar lamarin da ke kasancewa mafi muni a ƙasar ta Indiya.
Determine the cause of one of the worst railway tragedies in India.
Already declare हो गई है।
Tuni muka fitar da jami'ai da za su gudanar da bincike kan wannan haɗari, sannan mun kuma tattauna da kwamishinan da ke lura da al'amura da ya shafi hanyoyin sufuri domin sanin ainihin abin da ya haddasa wannan haɗari.
Accident के root cause में जाएंगे।
The railway minister has announced ex gratia
Ministan ya bayyana cewa sun fitar da akalla dalar Amurka 12,000 ga iyalan waɗanda suka rasa ransu a haɗarin, tare da fitar da rufi 200,000 ga waɗanda suka jikkata dalilin haɗarin jiragen ƙasan.
200,000 rupees for the severely injured. Prime Minister Narendra Modi said that all possible
Prime Ministan ƙasar Narendra Modi ya jajanta wa iyalan waɗanda lamarin ya rifta da su tare da cewa za su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin tallafa waɗanda lamarin ya shafa, inda ya jaddada cewa an samar wa majinyata dukkan abin da suke buƙata a fannin jinya.
Narendra Modi said that all possible assistance is being given to the injured.
Wasu daga cikin mazauna yankin Balasore tuni suka yi tawaga domin ba da gudunmawar agajin gaggawa, yayin da a ɓangare guda kuwa wasu suka yi tawaga tare da zuwa asibitoci da aka kwantar da marasa lafiya da suka jikkata domin ba da tallafin jini ga duk mara lafiya da abun ya rifta da shi da ke buƙatar jini domin ceton rai.
Long lines of blood donors could be seen outside various hospitals. People queued up all night, determined to do their part in saving lives.